Mai girma Honorable Garba Salihu Dila Kamba, naka ba irin nasu bane. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dandi, Honorable Garba Salihu Dila Kamba, matashi ɗan siyasa da ya sadaukar da rayuwarsa wajen hidimtawa al'umma, wanda shi kuma komai nasa na jama'a ne, domin kullum tunaninsa na tafiya ne akan ya za a kyautata wa al'umma. Hakan ne ya sa ya yi fice a cikin 'yan uwansa shugabannin ƙananan hukumomin Najeriya. Sanin haka ne ya sa al'umma ke masa kirari da katangar sigari, kowa ya raɓe ka sai ya lasa. Bayan muhimman ayyukan ci gaban ƙaramar hukumar Dandi da kuma gina rayuwar al'umma ta ɓangarorin ilimi, lafiya, tsaro, sana'o'i, inganta rayuwar matasa, jin ƙan masu rauni da kuma uwa uba noma da kiwo. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dandi, Honorable Garba Salihu Dila Kamba, a yanzu ya himmatu wajen aikin ceto rayuka da dukiyoyin al'umma sakamakon ibtila'in ambaliyar ruwan sama da ya faru a jihar Kebbi baki ɗaya 'yan kwanakin nan. Ko shakka babu, mutanen jihar Kebbi, musamman na gundumar ƙaramar hukumar Dandi, sun san cewa ayyukan alheri da jin ƙan al'umma sabonsa ne, domin kuwa zaɓarsa da suke a matsayin shugaban ƙaramar hukuma ya ceto su daga ƙaƙanikaye ta hanyar aiwatar da waɗannan ayyukan alheri kamar haka. Ta fannin ilimi, wanda shine gishirin rayuwar ɗan adam, mai girma Honorable Dila Kamba yana daga cikin shugabanni na gaba-gaba wajen bunƙasa harkar ilimi, har ma ya ba wasu rata. Domin kuwa ya gina azuzuwa da kuma sabbin makarantu a ɗaukacin ƙaramar hukumar Dandi domin ilmantarwa da tarbiyyatar da 'ya'yan al'ummar wannan ƙaramar hukuma. Sanin kowa ne cewa hanyoyin zirga-zirga su ne ke taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa rayuwar al'umma. A don haka mai girma Dila ya himmatu wajen gyara da kuma gina sabbin hanyoyi a ciki da wajen ƙaramar hukumar Dandi. Lafiya uwar jiki, kasancewa sai da lafiya jama'a suke iya aiwatar da dukkan ayyukan ci gaba. Mai girma Dila ya zage dantse, ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Madugu uban tafiya kuma gwamnan gwamnoni, wato Sanata Atiku Bagudu. Ba aka gudun aikin alheri domin bunƙasawa da kuma ƙara inganta harkar lafiya a ƙaramar hukumar Dandi. Haka ne ma ya sa uwar gidansa, mai girma Honorable Dr. Hajiya Bilki, take ta rabon magunguna da kuma kayan rigakafi, musamman a wannan lokaci da cutar zazzaɓin cizon sauro take kawo barazana ga rayukan al'umma. Sannan kuma ta fannin kayan more rayuwa, Honorable Garba Salihu Dila Kamba ya zama zakaran gwajin dafi, domin kuwa ya samar da hasken wutar lantarki ta hanyar raba transfomomi da falwayoyi waɗanda suka kai wuta zuwa kowace shiya a ƙaramar hukumar Dandi da kewayenta. Sannan kuma ya samar da wadataccen ruwan sha a ko'ina, musamman ma a yankunan karkara. Idan kuma muka duba ɓangaren noma da kiwo, za mu ga cewa Honorable Garba Salihu Dila Kamba ya kere sa'a, saboda ya jajirce wajen bunƙasa ayyukan noma da hanyar ba da tallafin kayan noma na zamani waɗanda za su sauƙaƙa wa manoma. Don haka ne ma ya gyara motocin noma da kuma wasu kayan ceto rayuwar al'umma kamar su mota kashe gobara da sauransu. A yanzu kuma Honorable Garba Salihu Dila Kamba ya mai da hankali wajen ceto rayuka da dukiyoyin waɗanda wannan masifar ambaliyar ruwa da ibtila'i ya faɗawa a ƙaramar hukumar Dandi da ma jihar Kebbi baki ɗaya ta hanyar sama musu muhalli, magunguna da kayan abinci, gami da sutura da kuma kuɗaɗen biyan buƙatun yau da kullum. Wannan shine Honorable Garba Salihu Dila Kamba. Don haka ne duk mai son ci gaban ƙaramar hukumar Dandi da ma jihar Kebbi baki ɗaya ya ci gaba da marawa Honorable Garba Salisu Dila Kamba domin ci gaba da samun ayyukan al'umma.